عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والود.
Na'am.
أمامة وادي الدو ويلك مالك فقريب لي تذكار نزل الأواتك.
Na'am.
سلام على قبر الأمين المبارك فكنز لأحياء وادخل الهوالك.
Na'am.
سلام على فخر لنرد ومالك وبنية أيتام ومأوى الممالك. نعم.
Salamun alaihi.
سلام عليه من خديم متيم يبشره من كل حاكم وهائك.
Fa in yaku.
فإن يك جثماني بسنغال إنني بروحي لدى ذاك الحبيب المبارك.
Na'am.
نعم.
Na'am.
حرف الكاف.
Harafi na kaulasan kenan.
نعم. أمامة وادي الدوي ويلك
Wailaki malaki. Maulana Shehu Ibrahim yake cewa hamamatu wadi dawi, yake cewa ke wato kurciyan nan wadda take kwarin dawi, ya ce wailaki, ma'ana Allah sarki kai canki, malaki me ke gare ki ne? Faƙar shi tili tazkara, ya ce haƙiƙa kin motsa min
تذكار نجل الأواتك.
wato tittina wato ɗan nan wanda yake tsatso na awatuku, shine jam'u atikatu, wanda yake da iyaye atika atika atika, shine shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kin motsa min yawa.
سلام على قبر الأمين المبارك.
Wanda za ga al'adar bayan Allah ne, kamar da kullum ake bayani cewa shi duk abu idan ka kai mutuƙa a cikin son abu, ka kai mutuƙa a cikin son abu, to komai ma sai ja ka zuwa ga wannan abun. Yawwa, sai ja ka zuwa ga wannan abun. Na'am, muje.
سلام على قبر الأمين المبارك.
Ya ce aminci ya tabbata ala kabar amini, a bisa raudan nan ta amintacce, shine annabi sallallahu alaihi wasallama almubaraki, wanda yake mai yawan albarka. Aminci ya tabbata ga wannan rauda tasa,
وكنز لأحياء
wanda shi taska ne la ahya'in garayayyu, manzo Allah taska ne la garayayyu, wa zuhurun, kuma shi wato tanadi ne, tanadi ne na wanda alhawaliki, na wanda suke matattu.
وذخر الهوالك.
Rayayyu shi za su samu su huta, matattu ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su samu su huta.
الله.
Yawa, rayayye in bai sadu da annabi ba ya tozarta, matacce in bai sadu da annabi ba shi ma ya halaka. Dubi hadisin sayyidina Anas mana, gashi sahabin manzon Allah ne, yana da bishara daga manzon Allah, amma kuma ya roki manzon Allah, hadisin Turmuzi, ya ce ya sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an yashfa ali, ina son manzon Allah ya cece ni. Ba za Allah kuma ya tabbatar masa da haka, ya ce to ya Rasulullahi aina ajiduka, yawa in mun zo kiyama a ina zan ganka? Ya ce ka same ni a wajen inda ake awon auren bayi. Ya ce ya Rasulullah in na zo nan ban same ka ba fa? Ya ce ka same ni inda ake wajen siraɗi. Ya ce ya Rasulullah in na zo nan wajen siraɗi ban ganka ba? Ya ce ka same ni gurin tafkina na alkausara. Ya ce ya Rasulullah in na zo nan baka nan fa? Ya ce a cikin gurare ukun nan ba zan gushe ba a gurin ɗaya. Yawwa, kaga dole in an je alƙiyama annabi za a samu a huta. Yawwa, an fahimta? Sallallahu alaihi wasallam. Dan haka da rayayye da matacce shi wato fuskantar manzon Allah da soyayya da neman annabi, a samu annabi ko an mutu wannan ba a denawa. Kusanci da annabi ake nema. Salamun ala fahadin, ya ce aminci ya tabbata da fahadin linardin, wanda shine alfaharin nadaru, wa malikin da malik, wato daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi shugaba sallallahu alaihi wasallama duk wanda ya rabu da annabi to shine zai samu ɗaukaka, zai samu girma saboda rabuwarsa da manzon Allah. Amma ita hadarar wato wata teku ce, wani abu baya daɗa ta. Yanzu duniya kowa da ya ta musuki da manzon Allah, shugabannin nan namu tun daga annaba ma, tun da mala'iku suke sha daga manzon Allah, suka fake da manzon Allah, kowa shi zai ɗaukaka, shi zai ƙaru da annabi, amma ba wanda zai ƙara annabi. Yanzu ko salati da kake ga janibin manzon Allah, ai ba ƙara annabi kake ba. A ganin dan kana salati ganin fa kake ƙara ma daraja kake?
A'a, wane kai? Kayi kaɗan. Ai kanka kake ƙarawa daraja. Yawan salatin da kake kai ta salati kamar Allah ne. Yanzu bautar da muke wa Allah ƙara wani girma take? Ai tun kan ya halicci kauni gabaki ɗaya mashi Allah yana cikin buwayarsa, yana cikin isarsa, yana cikin ƙasaitarsa. Kawai bayyana kaunu da kaunu ta yi wasu mazahari ne na asma'u da sunayensa, kawai shikenan suka dinga bayyana. Yawa, shi ne mai kashewa, to sai da kaunu ta bayyana tukunna wannan sunan ya bayyana aka san wannan sunan. Shi ne mai azurtawa, sai da kaunu ta bayyana aka ga tajallin wannan sunan. Amma shi tun kan ya halarci kaunu yana cikin buwayarsa, yana cikin ɗaukakarsa. To haka manzon Allah tun ba kaunu yana cikin isarsa, yana cikin buwayarsa, yana cikin ƙasaitarsa, yana cikin kyansa. Ba sai da kaunu ta zo kuma aka umarce shi da salati suke yin salati, sannan kuma za a ce kuna daɗa annabi. Wane mutum? Manzo Allah isasshe ne. Yin duk shugabannin nan namu da suke ruku suke kamfata daga kogin manzon Allah su suke karuwa. Amma shi kogi ne dan yadda ka san teku ba mai ƙara teku, tana nan sai dai ka zo ka sha ka sha ka batta yadda take. Shi sa ba a ritsa annabi. Babu wani annabi ko mursali ko wani wali da zai ce ya ritsa manzan Allah, ya san manzan Allah gaba ɗaya, babu, sai Allah sallallahu alaihi wasallama. Na'am.
وبنية أيتام.
Kuma shine isuwan nan ta marayu, ma'ana shine gatansu su marayu. Kakkace sai marashin uba, kowa ma maraya ne. Duk wanda bai je gurin annabi ba ai maraya ne. Yawa, akan ajana akan wato janabi na sinar rasulullah ai kowa ya zama maraya. Maraya ba shine marashin uba ba, ba shi da gata, yana neman taimako. To ai in dai a haka ne, in ka ce annabi to duk kaunu kuma kowa maraya ne. In ka ce annabi kowa maraya ne, kowa ba shi da gata sai gurin annabi. Kuma da'iman kana daɗa buƙatar manzon Allah. Yawa, wanda yayin da ka same shi kuma lokacin kuma za ka tafi neman sa, kuma za ka je kana ƙishinsa, kana kulafacin damuwa a kansa. Yawa, Allah ka ba mu annabi. Nan ne za a huta. Shi ne kuma makoman nan ta bayi.
سلام عليه من
Ya ce aminci ya tabbata ga annabi min khadimin, daga bawa wanda yake mutayyamin abin bautarwa. Shi Ibrahim ƙara masa yadda ya ce daga bara bawanka hadiminka wanda yake abin bautarwa. A irin nan in ka ji waliyi yana wato yaban janabi na sai na Rasulullahi, yana kamar kaskantar da kansa a gaban annabi, kamar inda yake cewa fa inni da ifin haƙirun alayka salatu lillahi salamu salamu min al-abdi Ibrahim wa huwa haqiru. To irin nan wajen kakkace tawazu ne. Ai da mu duk wanda ya zo gaban manzon Allah haka zai ɗauki kansa. Duk wanda ya je gaban annabi haka zai ɗauki kansa sai ya durƙusa. Kamar mutum ne ya je gaban sarki, za ga yanzu hakimi a fadarsa ko dagaci yana takama, ana zuwa ana zubewa a gabansa. Ku tafi da shi gaban sarki ku gani. Idan kun je gaban sarki sai ga fi ka dukurkushewa ma yin shiru, amma kuna fitowa daga gaban sarki sai ga yana takama ko? To haka shi ma yake. To shi ma duk wani kasaitacce a cikin mamlakarsa yana takama ga abin da Allah ce, amma yana zuwa fa gaban annabi ya fi ka taƙwarƙwashewa, saboda ya fi ka sanin annabin, ya fi ka yin ladabi, ya fi ka ɗaukan kansa ba komai ba. A wannan lokacin da za ka ce masa ya sayyadi, sai ka ce kai ni za ka ce wa sayyadi? Ba mun haka da Shehu ba a rauda, mun ga irin wannan ko? Sai ce ai kuma duk wanda ya zo nan kuma shi kenan, kuma ya zo kuma shi ma bara ya zo nan wajen. In an zo gaban annabi kuma kowa kuma sai shiru kuma sallallahu alaihi wasallama. Abun ba ƙarami ba ne, sai dai in baka san abun ba. Na'am. Shi yasa ya ce aminci ya tabbata ga annabi min khadimin, daga wani bawa, wani bara a gidan annabi, mutayyamin wanda yake abin bautarwa, an bautar da shi, kuma wannan bautarwa shine hakikanin girman kuma. Yawa, isa shi Ibrahim yadda Allah ya fahimtar da shi sha'anin annabi ya fifici auliya'u da yawa, ya fifici auliya'u, ba za ka sami irinsa ba. Allah ba mu albarkarsa. Yi bashiruhu, da yake masa bishara min kulla hakin, daga dukkanin wanda yake mai hikaya wa ha'iki da kuma mai saƙa.
من كل حاكم.
Fa in yaku jismani, ya ce idan jikina ya zamo bi Singali a ƙasar Senegal, Inna ni to haƙiƙa ni lada zakal habibi, ina gurin wannan masoyi almubaraki mai yawan albarka bi ruhi da ruhina.
يكن جسماني بسنغال إنني
Ko da kun ganna a ƙasar Senegal in ji Shehu, to amma duk ruhina dai na gurin annabi. Irin dai karatun da muka yi a cikin Kashiful Ilbas yanzu. Yawwa, wanda ruhinsa ya haske to ba za ka sami irinsa ba. Isa Allah ya gyara mana zuciyarmu. Yawwa, zuciyarmu ta yi haske ya zama a cikin da'iman muna tare da annabi sallallahu alaihi wasallama. Yawwa, shine wannan Shehu ya taɓa ba mu labari yake cewa ɗakin da Shehu Gibri mai gina yake ce masa ɗakin jauhara. Ya ce wanda a ciki yake yin halwarsa. Ya ce idan ya shiga ciki, ya ce aka kulle shi ko zai kwana nawa ko abinci ba a kai masa, ko zai kwana 40 a ciki ba a kai masa ko abinci sai sanda ya fito. To shine Shehu yake ce min, yake ga mana yake cewa a zamaninsa ya ce baya shigar da kowa wannan ɗakin, amma ni ya taɓa shigar da ni. Ni muka shiga da shi, ya ce zo, ya shiga ya kulle. Ya ce na ce shi to da kuka shiga ɗakin, in an shiga mai ɗakin me ake gani? Ya ce kana shiga ɗakin sai ya ganka a gaban annabi, sai ya ganka a Madina. To kaga duk irin yana ishara ne zuwa wannan muƙamin na ruhi da muka yi zancen sa a cikin Kashiful Ilbasi. Yawwa, shi ma nan ɗin gurin hijabi ne, amma ko ba a shiga ɗakin ba a dama a gaban annabi suke. Yawwa, nan kuma wani abu ne kuma, wani abu ne kuma daban. Yawwa, ana shiga sai aka sai ganka kuma. To kaga yanzu wanda yake wannan, ai kaga ruhaniyarsa tarin jayi kasafarsa. Yawwa, ta kai ta kawo wato wani gini tsakaninsa da Madina, maliya da jirgin sama da biza ba sa tsare shi. Madina yake gani a kusa da shi, ga ta gashi. E dama ai kasafa ce yanzu saboda jikin mu yana takura a nan ne. Kaga ba Madina ce mana nisa, ko gidanka yanzu kan tafi gida sai ka yi tafiya ka hau mota ko makamancin haka ko yanzu. Amma kamar yanzu kamar kaga aljanu da suke da laɗafar jiki ko ruhanai ko mala'ika ma shine ya fi laɗafar jiki, akwai abin da yake tsare shi? Azra'il ba shi kaɗai ba ne, a raɗe sai ɗauki ran mutum 1000 a lokaci ɗaya kuma saboda ruhaniyarsa. To ai duk sirrin annabi ne. To shi ma arifin billahi idan ruhi ya kyau ya kyau, to wannan ruhin nasa ba abin da zai tare shi. Saboda haka shi madinan gata a gabansa, wannan gini da wata wannan malam dai wani sai gama dai kamar duniyar nan rakiya aka zo wallahi. In ka duba yadda wani Allah ya ma haske mala, to sai dai alhamdulillah tunda mun zauna da masu irin wannan ɗin. Yawa, ko kuma mun gansu kuma mun yarda da su. Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.